Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri namu, a cikin shirin da muke yi akan harkan Pico Workers. Wato mutane da dama sun san yadda harkan nan take, wanda wasu sun sani a tun kafin su shiga nan, wasu kuma sun sani. Wato kamar dai da muka faɗa muku, wannan harka ne wanda ma biya ake yi a koya. To mu muna koyarwa ne kyauta a wannan channel namu. Sannan kuma bayan haka muna ɗauro wannan bidiyoyi ne ba don komai ba sai don mutanenmu su masu amfana, kamar yadda ake yi a ƙasashe da yawa. To wanda ya kasance wannan shine fara zuwa farkon zuwan shi wannan channel namu, ya taimaka ya danna mana subscribe, sannan ya shiga cikin channel ɗinmu. Zai ga idan ya shiga playlist, zai ga playlist wanda muka rubuta mai suna Pico Class. Wato idan ka shiga zaka gani tun daga bidiyo da muka yi na ɗaya har zuwa wannan bidiyo da muka yi a wannan. To kuma kamar yadda kuka sani, wannan hanya ce wanda bai sani ba, wannan hanya ce wanda ake shiga a samu kuɗi da dola. Kamar yadda kuke gani, wannan shine abin da na samu yanzu haka. Ina da dala 11 a cikin wannan sakamakon aiki waɗanda nake yi a cikin su. Gashi nan kamar yadda kuke gani. To me ya kamata a yi yanzu? Abin da na kawo muku a yau shine, kamar yadda na alƙawari a baya, zan kawo muku yadda ake yin aikin gig, yadda in kai wannan aikin zaka iya samun kuɗi. Akwai bidiyon da na yi har na ce zan koya muku aiki guda biyu ko sama da haka. Abin da ya faru, wato me gig, wannan sabon wani update ne wanda suka yi a kamfanin. Kamar yadda muka faɗa, za ku taɓa wannan layi guda uku. Idan ka taɓa, ga wannan waje da kuke gani an saka gigs new. Misali yanzu idan na taɓa shi kamar haka, gashi nan abu biyu sun fito nan: ga browse gigs, nan kuma ga my posted gigs. To kamar yadda kuka sani, nan idan za ka yi posting za ka taɓa wannan my posted gigs ɗin. To matsalar da aka samu, wai dole sai kana advanced worker ne. Duk da ni yanzu haka ina wa advanced worker, da sun bani damar na yi KYC. Da na so sai na yi KYC, sai sun ban dama saboda yadda zan yi KYC inda yadda zan posting din duk na nuna da kafin a je wancan din. To yanzu kuma duk da ina advanced worker sun ki bari na ne, ban sani ba ko matsala ne. Na musu complain ma har sun ce za su saurare ni. To abin da yanzu da yin complain din ma kai wajen kwana 5, yanzu ba su dawo sun mun magana ba. To kamar yadda kuke gani yanzu, misali na wajen sun ce ga abin da suka rubuto da na taba, suka ce "Available for advanced level. Become an advanced level to start posting gigs. KYC also required." Kamar yadda kuke gani, wato dole sai kai KYC. To kafin na yi, balle na yi posting din, saboda yadda ake posting din. Amma idan sun bani dama, insha Allahu a bidiyo na gaba ko wanda zan yi dai a nan gaba dai, zan kawo yadda ake yin KYC domin a mori wannan aiki. To yanzu bari zan koma can saboda nuna muku wani abu. Idan na shiga gigs kamar haka, zan shiga browse gigs. Yanzu idan kuka duba a nan wajen browse gigs, duk wani abu wanda ka iya za ka iya posting ɗin shi a wannan abun. Ga nan wajen idan kuka duba, ga shi wannan ya ce "I will draw realistic botanical illustration like flower." Ga abin da dai zai iya yi nan. Kuma abin da yake nema, idan kana so ya maka wannan drawing din, zai maka a dala 10. Kun ga yanzu wannan zaka samu kuɗi da shi sosai, misali in ka iya. Akwai na san wanda yake iya wannan. Wannan kuma ya ce article and blog post, wato zai yi blog, a zai posting a blog ɗinka, shi kuma zai yi shi a dala 1 ne. Wannan kuma ya ce I will add professional may I will add subtitle or caption in your video, wato zai yi wannan ɗin bidiyon ka, zai yi translation. Ga wannan kuma "I will design unique flyer." Kun ga yanzu misali abin da san nuna wannan, wato duk abin da ka san ka iya, kasancewa za ka iya posting ɗin shi a wannan abu. Duk da wannan sabo ne, wasu ma ba su fara yin aikin ba, amma sun dai suka suna yi. Wannan kuma ya ce "I will change your Word document to PDF", wato zai idan kana da wani abu kana so ya mayar da shi PDF, zai iya. Wannan kuma ya ce "I will translate your text into any language." Shi wannan zai canza yare. Kun ga wannan ya ce a dala 2 ne zai yi, dala 2.6 zai yi. Yanzu idan ka duba, ga wannan ya ce "I will design one social media post full HD", shi zai sha dala 2. Wannan kuma ya ce I will, ga su nan da abubuwa da dama. To akwai kuma wanda za ku ga sun ce remove background, kamar wannan ta ce "I will remove your background." Kun ga kuma abin da suke nema dala 3 ne. To abubuwan da za mu yi a nan a yau shine za mu nuna yadda ake removing background na bidiyo, yadda mutane wasu sun iya shi, wasu ba su iya ba. Kuma sannan za mu nuna muku yadda za ku yi translation kowane yare insha Allahu.
Zuwa kowane yare a duniya, ko baka iya wannan yaren ba, inda ka san sunan yaren, akwai yadda za ka yi sai ka je ka yi translation ɗin shi, sai ka samu kuɗi. Ku biyo mu cikin ganin don ganin yadda za ku yi. Kun ga yanzu kafin mu shiga, kun ga wannan, kamar yanzu wannan, kun ga ya ce wannan logo ya iya. Akwai wanda sun iya logo da yawa. Kun ga kamar wannan ya ce ga supermarket, ga shi $4, ga shi nan har ya samu review ɗaya a nan wajen. Bari mu gwada shiga mu gani ko za mu ga review ɗin abin da aka rubuta mai. Yanzu misali idan na taɓa shi kamar haka, kun gani ga review ɗin nan, wani ya mai review ya samu 5 star. To idan kamar zaka ba shi aiki, zaka iya sanin cewa to wannan ya iya aiki. Gashi na ce "Very good attention and excellent service. The design logo are incredible, 100% recommended." Wato ya ji daɗin shi. Wannan kuma a kwana 2 da suka wuce ne aka mai wannan rating din. Wato irin wannan dai, duk wanda ka gani idan kana so ya maka aiki, zaka iya zuwa. Gashi ya bashi star 5. Idan ya ka mai aiki, idan ka iya aiki, ka mai aiki mai kyau, idan ya bar maka good feedback, za a gani. To akwai wanda an babbar musu feedback masu yawa. Kun ga wannan ma gashi an bar mata feedback, gashi nan kun gansu da yawa dai. Za ku ga wasu an babbar musu feedback, ko da mutum ɗaya ne. Ga wani ma mutum biyu, mutum ɗaya ya bar mai. A haka dai za ku ringa gani. Ga wannan, kun ga shi ma mai fassara yare ne, kamar yadda muka ce za mu koya. Ba dai sai mun cika ku da surutu ba, za mu je. Amma ku manta da Allah ku taimaka ku yi mana liking din wannan bidiyon, saboda mu ji daɗi, mu san cewa abin da muke yi yana ba da ma'ana sosai fiye da kuke tunani. Abin da za mu fara yi na farko a nan shine yadda za ku canza background na kowane kalan hoto, za ku cire background ɗin shi idan kana so ka yi wannan aikin. A to jama'a, kamar yadda kuke gani dai a nan wajen, za mu shiga saboda mu nuna muku yadda ake removing background. Da shi za mu fara. Yanzu misali idan ka shiga browser, kowane kalan browser kake da shi za ka iya shiga. To yanzu ni zan gwada yi ne da wannan Opera. Yanzu misali zan shiga nan wajen, sai na rubuta remove background, remove ko remove BG za ka iya sa. Misali remove background, ga wani nan ya fito min a nan wajen, remove BG. Kuma yadda yake, gashi nan yana yin wannan. Gashi nan, sai na taɓa wannan remove background. Gashi nan yanzu ga kamar yadda yake, gashi a nan wajen ya nuna. Ga nan wajen inda aka saka upload wannan photos, sai ka shiga. Misali yanzu ga nan wajen, ya danganta da yanayin yadda naka zai nuna maka. Misali ga waɗannan hotunan, duk wani kowane hoto a nan wajen zan iya ɗauka. Misali bari na ɗan je ƙasa na samo wani hoto haka wanda nake tunanin za a gane. Kun ga yanzu kamar ga wannan a nan wajen, ga mutum ne a tsaye a bayan motoci, gashi nan. Bari mu gwada yi da shi. Yanzu misali gashi nan ina sakawa. Kun ga yanzu gashi nan a nan wajen, kun gani, gashi nan yanzu Umar Hashim shine wannan, ko na ce Lawal Ahmad shine wannan. Gashi nan, kun ga yanzu ya fito a nan wajen, ba wannan motocin da aka nuna shi a bayan su. Yanzu ko ina yin haka, na riga na removing wannan background din. Kawai abin da zan yi, sai na ga download a nan wajen, sai na taba haka, sai na danna download. Yanzu kun ga misali yanzu ya tafi ya yi download. Ko yanzu na buɗe, za ku gan shi a haka. Yanzu misali bari na buɗe shi a nan wajen. Kun gani ya fito ba wannan hotunan motocin da aka nuna shi a bayan su. Kun ga ya fita successful. Haka kawai ake yin removing background. To duk wanda idan zaka yi wannan, duk yadda ka yi wa mutum wannan, insha Allah shi kenan, dai ba ya ce ka saka mai wani background ba. Misali akwai inda ake saka background din ma a wajen. Kun ga yanzu kamar nan haka, kun ga ga nan, idan ka duba a ƙasa, gashi nan sun rubuta add design, gashi a nan wajen. To misali zaka taɓa haka, use it in destiny. Bari ku gani. Misali idan za ku canza ne, za ku ɗan saka wani mai kala ko wani abu. Kun ga yanzu gashi nan wajen. Bari ya ɗan gama generating saboda ganin yadda abin zai kasance. Kun ga yanzu misali ga wannan shine na asalin, misali yadda yake. Tunda dai kun ga wancan, kawai na ga wannan yana so ya ɓata mana lokaci, bari kawai mu bar shi mu shiga aikin mu na gaba. To na gaba kuma wanda za mu yi shine yadda ake translating any language to any language. Misali yanzu wannan yaren Hausa, Turanci ne, ina so mutum ya ce na rubuta mai abu da Turanci na mayar mai da shi yaren Indiya, ko kuma daga yaren Indiya na mayar mai da shi Turanci, ko daga Spanish na mayar da shi Turanci, ko daga Turanci na mayar da shi French, ko daga French na mayar da shi Hindi, ko daga kowane yare. Misali kowa ya san inda ake copy and paste. Zaka je kai copy wannan rubutun ne idan yana da yawa da zaka iya kakkasawa ne, idan zaka yi, idan zai iya yin copy gabaki ɗaya a lokaci ɗaya, ya danganta da yanayin rubutun. Ko yanzu a nan wajen abin da zaka zo sai ka rubuta Google. Misali kamar dai kowa san yadda ake rubuta Google, za ka rubuta gashi nan kamar yadda na rubuta Google Translate kawai.
Misali kana rubuta, gashi nan kun ma za ka ga ya ƙarasa maka Google Translate. Misali zan taɓa, ga wani Google Translate inda ya ƙarasa mun, zan taɓa shi kamar yadda kuke gani haka. Gashi nan na taɓa. To kun ga yanzu wannan gashi a nan wajen ya ce "detected language". Misali wani yare ne wanda yake, misali ni Turanci ne haka. To an ce na mayar da rubutun Turanci ya koma French. Misali zan zo na wajen, ga French. Kun gani yanzu wannan na saka haka, kawai sai na rubuta irin, na san dai abin da ya sana za a French, na san akwai wanda sun dan san French. Misali zan musu wani saka "What is your name?" Na san wasu sun dan san me ma'anar "What is your name" da French. What is your name? Misali, "What is your name?" kawai. To sai na danna translate kamar haka. Gashi nan kun ga wai "Quel est ton nom?" Ko me za a ce? Kun ga kaman gaisuwa irin "Good morning, sir." Bari mu gwada rubutawa mu gani. "Good morning, sir." Na san mutanen da sun sani ana cewa "Good morning, sir." To sai na saka translate. Kun gani, "Bonjour monsieur." Mutane da dama sun san wannan yadda yake da dai sauransu da yawa. To kowane kalar rubutu ne za ka saka shi, kamar zuwa French za ka iya zuwa nan ka rubuta "Good morning, sir, how are you?" Misali irin "How are you doing today? I hope everything is fine." Misali "Everything is alright." Bari mu gwada saka "is alright". Kun gani, How is everything?" Misali duk dai yawan rubutu kawai koya yake. Misali kun gani haka, idan na saka translate, kun gani "Bonjour monsieur, comment eze waye waye." Gashi nan dai kun ga wannan rubutun French ne misali. To a ce na canja wani yare na mai da shi Spanish. To kun ga yanzu haka ina yin haka, kun gani idan na danna haka zai tafi ya koma wannan Spanish. Kun ga idan Spanish suka ce, kun ga wannan shine kawai za ka karanta. Idan wani yare ne misali, kun ga wayannan yana da suka saka nan babu, za ka saka select all language. To zai fi buɗe maka ainihin pejin da za ka ga kowane yare kake so. Misali na ga bai nuna ba, bari mu gani, bari na ƙara taɓawa. Yawwa, kun ga yanzu gashi nan ya nuna min kowane kalan yare. Misali yanzu ga Yoruba a nan wajen, idan da Yarobanci zan saka, na san dai akwai Yarobawa da yawa. To yanzu misali gashi nan, sorry, na kuma ƙara komawa. Misali idan Yoruba zan saka, ga Yoruba a nan, zan saka translate. Misali idan yaren Najeriya ne, kun ga gashi wannan ya ba da yaren Yoruba. Idan ma zan ƙara canza wani yaren ne, gashi nan dai nan kun ga duk yarurruka ne. Ga Afrikaans, wannan yaren kaman Afirka ne wanda suke Afirka. Gashi nan kun gani akwai yare Afrikaans, ga su nan dai da dama. Wa'annan su ne yare. Akwai kuma ma inda za ga sauran yarurrukan wanda za ka ga wanda suka fi wannan. Misali bari wani yare ne ya ɗan fi, misali yaren Turkey, Turkish. Gashi nan kun ga, kawai zan ƙara danna translate. Gashi nan kun ga ya rubuta min yaren Turkish. Misali idan zan ƙara canza wani yaren, kaman bari na gwada neman Hindi, yaren 'yan Hindiya kenan. Kun ga Punjabi, su ma na san Indiya ne. Bari ku gani, kun ga yadda Punjabi yake, shi ma kaman Indiya ne. Misali ga Rasha. Misali yanzu kun ga wannan su ne rubutunsu. Misali ga su nan dai kala-kala, sai wanda ka zaɓa wanda aka ce ka yi. Kawai kowane yare ne zuwa kowane yare za ka iya ka yi amfani da shi, ko kuma kowane yare zuwa Turanci, ko kowane yare zuwa kowane yare. Misali idan na Japanese ne, gashi nan mutane da dama sun san Japanese. Kun ga yadda rubutun su yake nan. To kun ga yanzu idan ka rubuta wannan duka wannan "How are you doing, sir?" waye waye, "Good morning", gaisuwa da dai sauransu. Shine misali yadda na rubuta a nan. Yanzu haka duka suke. Kun ga Hindi misali, idan an ce ka mayar da shi zuwa Hindi ne, to kun gani za ka yi haka. Gashi a rubutun Hindi. Akwai rubutun Urdu, bari mu gwada neman Urdu, tunda da su ma akwai yare mai suna Urdu, kuma na ga shi ma babban yare ne. Za ka je gefen yu ne, ga Urdu a nan. Shi za ku gan shi kusan kamar Larabci, Larabci shi ba Larabci ba waye. Kun ga Urdu nan, wannan shi ne rubutun Urdu yadda yake kusan Larabci ne. To yanzu dai wannan shine a taƙaice, ba sai na saka ku da surutu ba, dan abin da zan yi. Amma ka manta, duk wanda yake wannan abu, kamar idan ka iya zana logo, ka iya abubuwa, duk dai wani abu wanda ka iya shi online wanda kake tunanin zaka yi, zaka iya zuwa ka yi shi a wannan Picoworkers din.
Kuma a nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri, amma kafin mu ja labulen shirin nan, muna roƙon cewa duk wanda ya kasance yau shine farkon zuwan shi, kamar yadda muka roƙa a farko, wanda bai mana subscribe ba ya taimaka ya danna mana subscribing, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa yadda da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryen mu za ku ringa sani. Sannan kuma ku yi sharing wa 'yan uwa da abokanan arziki domin sanin yadda wannan abubuwa suke da yadda ake amfani da su. Muna godiya, sai mun sake haɗuwa da ku a wani bidiyo namu na gaba. Ba tare da ɓacin lokaci ba za ku samu kowane irin wannan abu da ake buƙata. Muna godiya.